Assalamu alaikum, marabanmu izuwa tashar Sancy New TV. A yau kuma muna ɗauke muku da yanda zaka gane cewa budurwarka tana da wani sabon saurayi. Da kyau, wannan shine maudu'inmu na yau. Idan kai sabo ne a wannan YouTube channel, ka daure ka danna mana subscribe. Idan kuma dama kai ɗan gida ne, an saba, ka danna mana like, ka yi mana sharing. Mun gode. Wannan matsalar na ɗaya daga cikin matsalolin da samari a yau suke fuskanta daga 'yan matansu. Don haka na ga dacewar na fito da wa'insu alamomi da 'yan matan suke nunawa yayin da suka sami wani sabon saurayin, ta yadda ku kuma samari, ko ba tare da kun tambayi yarinya ba, za ku iya fahimtar cewa lallai tana da wani sabon saurayin, tana ɓoye muku ne kawai. Kaga daga haka za ka iya sauya salon soyayyarka, ko kuma idan ka ji ba za ka iya tsayawa ba, sai ka yi tafiyarka. Amma dai a tawa shawarar, idan za ka iya, ka tsaya a gwabza yaƙi da kai. Wataƙil akwai gurin da ka kasa, shi kuma wancan sabon saurayin ya maye mata gurbin da kai ka bar mata. Don haka daga yau idan ka ji wa'annan alamomin kuma ka gano cewa budurwarka na nuna maka ɗaya daga cikinsu, to za ka iya sauya salon soyayyarka, salon tafiyar soyayyar. Idan kulawa ce ka kasa, daga haka sai ka ɗora. Wataƙila a ƙarshe za ka iya rinjaye ga sabon saurayin, ko kuma shi sabon saurayin ya yi rinjaye a kanka. Dogaro da yadda kowanne daga cikinku ya dage a yin soyayyar. Da kyau, mun gode. Alama ta farko ita ce, kana soyayya da budurwarka, kawai rana tsaka sai ta fara yi maka ƙarya. A can da ba ta yi maka ƙarya, amma kuma a yanzu sai ka gane cewa tana yi maka ƙarya sosai. A duniyar nan kakaf babu dalilin da zai sa mace ta yi maka ƙarya idan ba ta fara soyayya da wani ba ne. A my MP3, ni kam da waye ne kika yi doguwar waya haka? Da wata ƙanwar mamanmu ce, kuma duk tsawon awa ɗayan. Ba fa a nan garin take ba. Kawai ta kira ne muna ta firar yaushe gamo. Ok, to shikenan, Allah ya kyauta. Gobe kuma, ko kuma wani lokacin. My MP3, ni gaskiya dai na kasa ganewa. Wai da waye ne kike yin waya haka? Kawai da wani yayana ne da yake Abuja. Ƙarya irin wannan da kuma makamanciyarta alama ce da ke nuna cewa budurwarka ta yi sabon saurayi. Alama ta biyu kuma ita ce, idan ka ga budurwarka ta fara neman hanyoyin ƙorafi, to kuwa da alama tana da wani saurayin. A da ba haka kuke ba, amma a yanzu kuma ta sauya maka, komai ka yi baka burge ta ba, sai ta yi maka ƙorafi. Ni fa wallahi kwanan nan na kasa gane maka, komai na yi ban iya ba, ni dai komai na yi ban iya ba. My Indomie, to ni kam yanzu me kuma nace kin? Daga kaɗai na ce kin bar ni ina jiran ki. Haba dai, wannan ai sai ya sa na ji cewa kamar jira kike da ni. Da kyau, babu fa damar ka yi mata magana ta gyara wani abu ko kuma ta yi wani abu. Kawai sai ta ga cewa ka wani takura mata, kuma sai ta yi ƙorafi. Wannan da alama idan ka bincika ka bibiya, za ka samu tana da saurayi. Alama ta uku shine za ka lura cewa ta daina ko kuma ta rage ɗaga kiranka ko kuma dawo maka da reply na message, wanda kuma a can da ba haka take yi ba, amma a yanzu fafur ta sauya. Sai ƙarya take yi maka kullum. Na bar wayar caji ne, wallahi a lokacin wayar ba ta hannuna ne, ko kuma kawai ka ji ta ba wa wata yarinya ta ce, ki ce sallah nake yi. Sallah take yi? A'a, ta fita, wayar ba ta hannunta. To idan budurwa ta fara bijiro maka da irin waɗannan hanyoyin, tabbas kuwa da alama tana da wani sabon saurayin. Ka ƙara saka mata ido sosai, za ka fahimci wane ne shi a ƙarshe. Duk da ba lallai ka gane ba, mata akwai zurfin ciki, bala'i. Alama ta huɗu ita ce, idan ka lura da cewa yanayin zumuɗinta na son ganinka a yanzu ya sauya, to kuwa da wuya idan ba tana da wani saurayin ba. A da ita ce, yaya na yaushe za ka zo? A yau kuma, baby, ina so zan zo gidanku. To, da wani lokaci dai in ji ko da ba za mu fita ba a lokacin. Ka ji fa, wanda a da idan za ka zo gidansu komai take da shi za ta yi cancel domin kawai ta tarbe ka, amma a yanzu ta yi keeping ɗin kanta busy. Wai tana da ababuwan yi, tana da guraren da za ta je. Ok, to shikenan, sai ka ɗan ƙara saka ido, za ka fahimci gaskiyar zuwa gaba. Thank you. Alama ta biyar shine idan ka ga budurwarka ta fara tsoron tsayawa da kai a ko'ina, to kuwa da alama tana da saurayi. A da za ka samu cewa wataƙil ko a gaban mahaifanta ne ba za ta ji kunyar tsayawa da kai ba, amma kuma a yau sakamakon shigowar wani a rayuwarta ta fara jin tsoron tsayawa da kai. Wai ni Allah. Tsoronta kada ka rusa mata game, ta riga ta yi gini, kada ka rusa shi. Shi ma wannan idan ka zurfafa bincike za ka fahimci cewa daga ƙarshe tana da wani saurayin. Alama ta shida ita ce, idan ita mai chatting ce, goge chatting, kawai sai ka samu a wayarta akwai wata namba.
Da alama ana yin chatting da wannan lambar amma kuma ba chatting ɗin. Idan ka fara zargin irin wannan lambar, ka ɗauki lambar ka kira ka ji. Wacce ce? Alama ta bakwai ita ce canjawa wayar ta security. Da kaga budurwa ta fara bawa wayar ta muhimmanci, to kuwa da alama dole akwai ƙanshin sabon saurayi a cikin lamarin. Yanzu ta bar sake da wayarta, bayan kuwa a da za ta iya bar maka wayarta ma ta kwana hannunka me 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 da me. Amma kuma a yanzu nuna maka take a yanzu duk bayan sakan ɗaya tana amfani da wayarta. Ma'ana yanzu muhimmancin wayarta ya ƙaru a gare ta. Sakamakon shigowar wani muhimmin al'amari, wani muhimmin saurayi a rayuwarta. Aha, mu je gaba. Alama ta takwas, za ka samu yanayin sakewarta da kai ya sauya. A da can a yi wasa, a yi dariya, ka saka ta nishaɗi ta ƙyaƙyata, amma kuma a yau sai ka wuni kana saka ta dariya iyaka ta yi murmushi ko kuma ma ba ta yin dariya. Amma fa a can da idan za ka tuna ko abu ba na dariya ba ne idan ka faɗa sakamakon tana son ka, za ta yi dariya. Amma kuma yanzu da kai da ita za ka ga kamar tana ɓoye maka wani abu a rai, kuma idan ka tambaye ta babu abin da za ta iya faɗa maka. Ba komai, ba komai, ba komai. Wannan kalmar za ta ci gaba da maimaita maka cewa ba komai. Kuma kai fa ka san akwai komai, tunda cewa ba haka kuka saba ba. Idan ka dage kuma za ta ce wai baka yarda da ni ba ne, zargi na kake yi. Dama jiran hanyar ƙorafi take ta fara yin ƙorafi, baka yarda da ni ba ne. Alama ta tara ita ce idan tana chatting, baby, ni kam yau ina so na nemi wata alfarma a gare ki. Wace alfarma ce kuma? Ina so ki ɗora hotona a DP. Hotonka a DP kuma? Jen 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 faɗuwar gaba. Domin idan ka ce ta ɗora hotonka a status, za ta iya ta hanyar dakatar da sabon saurayinta daga ganin status ɗin. Amma idan ka ce DP, babu gurin da za a ɓoye DP. Idan ta ɗora hotonka a DP kowa zai sani, kuma kowa zai gani. To idan kai kaɗai ne a cikin zuciyarta, to ba za ta ji kunyar kowa ya ga cewa kai ɗin ba ne, more especially ma a ce tana son ka, kuma kai take so ta aura. Me a ciki dan wani ya gani? Waye ne na gani a DP ki wanda zan aura ne? Cikin alfahari za ta faɗa. Amma kuma baby ɗora ni a DP. DP kuma? A me kake nufi? A ba wanda nake nufi, kawai ki ɗora ni a DP nake so yanzu.
Ni fa ina kishi wata daga neman kai.
To fa ni dai ban san amsar da za ta baka ba a lokacin. Oho, amma dai a nan zan barka sai ka kasance mai lura da komai idan kana soyayya. Kada ya zama cewa kana soyayya ana fitar maka da waɗansu alamomi amma kuma kai baka tsaya ka duba da waɗannan alamomin. Ya kamata mu kasance masu lura. Domin idan ka lura da alamomin da take nunawa, idan har ya yi daidai da waɗannan alamomin tana da wani sabon saurayin, to kaga kana da zaɓi biyu. In ma dai ka zage dantse a yi yaƙi da kai a wannan soyayyar, ko kuma ka tattara ina ka ina ka ka fece, domin dai bai kamata ka kasance ɗan kallo a wannan soyayyar ba. Kai kawai an ɗauke ka abokin nishaɗi. Idan tana son nishaɗi ko tana son kati ko tana son wani abu na buƙatun rayuwarta, sai ta kira ka. Idan kuma tana son soyayya, sai ta je gurin wannan sabon saurayin nata. Da kyau, sai ka lura. Sai dai a ƙarshe zan so na yi tambihi ga masoya bisa cewa ba wai idan hakan ta faru ne sau ɗaya ko sau biyu wa budurwarka za ka fara zarginta ba. Abu ne da sai idan ya maimaita kansa ne. Sannan kuma kai an kasa baka wani kyakkyawan ba'asi da zuciyarka za ta yarda da shi. To a nan kam kana da cikakkiyar dama 100% ka gamsar da zuciyarka cewa budurwarka tana da wani sabon saurayin. Masha Allah, iya abin da muka iya muka kawo a yau kenan. Wataƙila idan muka sake yin wani sabon bincike, za mu zo muku da wa'yansu fiye da haka. Ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya sosai sosai, ba ma da kamar ku. Ku taimaka mana da sharing a group group ɗinku na WhatsApp, please. Ku yi mana wannan alfarmar, ku danna mana like. Sai mun sake haɗuwa a wani sabon shiri. Mun gode.